أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيا أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau insha Allah wannan darasi za mu fara shi da izinin Allah akan mathematics. Shi ma series ne wanda zai yi covering aiki tun daga na SS1 har zuwa SS3 insha Allah. Kuma kamar yadda muka saba, za mu fara daga farko. Darasinmu na yau yana ƙarƙashin wasu jerin, yana ƙarƙashin ainihin wato number and numeration. Number A ƙarƙashin wannan darasin akwai topic da yawa, subtopics, wato ƙananan darussa da za mu ainihin wato tattauna a kai. Ka ga na farko muna da place value, na biyu number bases, na uku za mu yi magana akan conversion from one base to another. Sannan za mu yi magana akan modular arithmetics. Sannan abu na biyar, duka a ƙarƙashin wannan number and numeration ɗin nan, za mu yi magana akan sequence and series, wanda ake ce ma AP, arithmetic progression. So yau da izinin Allah wannan bidiyo zai magana ne akan wannan abu na farko, shine place value. Menene place value? Place value is the value a digit has due to its position in a set of numbers. Wannan shine definition na place value. Place value, ma'ana abin da ake kira place value is a value. Value ɗin nan yana nufin worth, ma'ana da Hausa ƙima ko daraja. Ma'ana kenan place value shi wata ƙima ce da wani digit, digit shine wato lamba daga ainihin wato 0 har zuwa 9. Ma'ana to place value shine wato wata ƙima ce wanda wata lamba take da shi saboda mazauninta, position. Position ɗin nan shine place kuma. Ma'ana saboda mazauninta inda take in a set of numbers, a cikin jerin nambobi. Kenan place value shi yana gaya mana darajar lamba, ƙimarta in aka ganta a cikin wato jerin lambobi, ko kuma in an ganta ita kaɗai. Kowace lamba Da muke gani a cikin jerin lambobi tana da ainihin wato position, tana da ainihin wato mazauni, tana da ainihin wato position. Wannan position ɗin shine ake ce ma place. So a duk lokacin da muke da buƙatar mu san ƙimar lamba, to dole sai mun san position ɗinta, ma'ana dole sai mun san wato gurbinta, mazauninta a cikin lambobi. Wannan shine abin da ake kira da ainihin wato place value. Idan muna son mu gano ƙimar lamba daga cikin lambobi, so yadda tsarin yake shine muna fara karanto lambobi ne daga hagu mu yo dama. Wayannan ainihin wato gurbi, ko kuma in ce wayannan position, su ne ake ce ma first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, gashi nan haka ya tafi. Wannan shine gurbi na ɗaya. Gurbi na ɗaya, wannan shine gurbi na biyu. Duk lambar da take a wannan position ɗin, to tana gurbi na ɗaya ne, mai wannan tana gurbi na biyu, ta uku tana gurbi ta uku. Ga misali da zan bayar. A misali, muna da ainihin lambobi guda uku, mu ce 5, 3, 5, 6. So na gaya mana ana ƙirga, ko kuma in ce ana tantance position, ma'ana gurbi ko mazaunin lamba ne. In za a tantance, ana farawa daga hagu ne, daga dama ne a yo hagu, daga nan kenan. So lambar farko da take nan ita ce take first position. Lamba ta biyu ita ce take second. Lamba ta uku ita ce take third. Ina fata an gane. Idan muna da lambobi guda huɗu ne, misali, wannan ita ce take ta farko, so daga kullum daga dama za mu taho mu yo hagu. Wannan ita ce ta biyu, second position. Wannan ita ce ta uku, third position. Wannan ita ce ta huɗu, tana fourth position. Idan muna da lambobi guda biyar misali, to wannan lamba ita ce ta farko, saboda haka sai mu ce ita ce take first position. Wannan lamba ta biyu tana second position. Wannan lamba ta uku tana third position. Wannan lamba ta huɗu tana fourth position. Wannan lamba ta biyar ita ce take fifth position. Ina fata an gane. So kenan kullum ƙirganka yana farowa daga hagu ne, shine lamba ta farko daga, sorry, daga dama. Ta farko ita ce take first position, ta biyu ita ce second position, ta uku ita ce third position, ta huɗu ita ce take ainihin fourth position, ta biyar ita ce take ainihin wato fifth position. Idan muna da lambobi guda shida ne fa, to haka misalin yake. Wannan ta farko ita ce take first position, place value ɗinta kenan. Ina fata an gane. Lamba ta biyu ita ce take second position, lamba ta uku ita ce take third position, lamba ta huɗu ita ce take fourth position, lamba ta biyar ita ce take fifth position. Na ce lambobi guda shida, misali muna da tuna lamba ta shida ita ce take sixth position. So a daidai nan mun fahimci wani abu, mun fahimci cewa idan za mu duba ainihin wato place value, So dole sai mun tantance gurbin lamba tukuna, shine wannan aiki na farko. Dole sai mun gano wane position take, tana first position ne ko tana second position ne ko tana third ko fifth ko sixth ko seventh ko eighth, haka dai ya tafi. Ina fata an gane. So duk lokacin da muke buƙatar haka, wannan shine tsari. Sannan kar mu manta, kullum za ka ɗauko ainihin wato ba da position ne daga dama ka yo hagu, kamar yadda kuka gani ina yi. To yanzu mun fahimci menene ainihin wato position ɗin nan, ko? So kawo yanzu mun fahimci menene ainihin wato place. Place ɗin nan kawai yana nufin kenan gurbi ko mazauni inda digit yake, ma'ana digit lamba. So amma in ba ku manta ba, darasin shine place value, ko? To yanzu mun fahimci menene place. Sannan mun fahimci place ɗin nan yana farowa, muna fara ƙirga shi daga hagu ne, ko daga dama ne mu yo hagu. To menene value? Value refers to the worth or, sorry, to the numerical worth or quantity a digit has, ina fata an gane, due to its position, due to its position. Value shine wato ƙima ko daraja ta lamba, daraja ta lamba, darajar da lamba take da ita saboda gurbin da take da shi a cikin jerin lambobi. Ma'ana saboda ainihin wato a wane gurbi take, kowane gurbi, kowane position da muka ambata tun daga first har zuwa ko ina ne ma, kowanne yana da ƙima, yana da daraja da yake ɗauke da ita. To wannan darajar shine ake ce ma value. Ina fata an gane. So in muna son mu gane value na kowace lamba, yanzu idan muna da set of numbers, so yanzu muna so mu gano value ɗinsu. Misali, ga wasu nambobi, wayannan nambobin, yanzu muna so mu gano value ɗinsu. Ma'anan value, ƙimarsu ko adadin abin da suke gaya mana. Wannan lambar idan kuɗi ne, nawa ne? Ina fata an gane. Idan gidaje ne, gidaje ne guda nawa? Ko ma menene, meye ƙimarsu, meye value ɗinsu? To idan muna son mu gane haka, so babban abin da za mu yi yanzu shine, abu na farko shine za mu ɗauko abinmu daga hagu zuwa dama, oh, daga dama zuwa hagu. So an ce mana lamba ta farko tana first position. To duk lambar da take ainihin wato duk lambar da take first position, to ƙimarta ko value ɗinta ones ko unit. Ma'ana duk lambar da take ta farko daga hagu zuwa dama a jerin lambobi, to ana ce mata tana gidan ɗaya ne, ma'ana tana gurbin ɗaya ɗaya. Kenan yanzu wannan tana gurbin, wannan shidan tana gurbin ɗaya ɗaya ne. So tunda tana gurbin ɗaya ɗaya, ma'ana tana gidan ɗaya ɗaya, muna son mu gano value ɗinta. To sai mu ce ainihin wato ita digit ɗin shida, sai mu ce sau ɗaya. Saboda ma wannan ɗaya ina muka same ta? Saboda ita tana gidan ɗaya ne, saboda first position a kullum unit ne, unit ne ko ones, ma'ana gidan ɗaya. So digit ɗin times unit kenan, times wato wato lambar da take wannan position ɗin, gidan da take kenan. Shida sau ɗaya, which zai baka shida kenan. Ma'anan wannan shidda shidda, ɗai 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 ɗaya har guda into six. Abinda wannan yake gaya maka, ɗaya a tara da ɗaya, a tara da ɗaya, a tara da ɗaya, a tara da ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, a tara da ɗaya, wanda ma'ana ɗai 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 har guda shida, wanda shine zai baka shida. Second number tana ainihin wato second position ko? So tunda second position ne, gidan nawa ne wannan? To wannan gidan goma goma ne, tens. Wannan me yake gaya maka? Ma'ana yana gaya maka in kana so ka gano value ɗinta, to ka ɗauki lambar kenan, sai mu ɗauki biyar, sai mu yi ce sau ainihin wato gidan da take. Gidan nawa take? Gidan goma goma, so sau 10 kenan. Ina fata an gane, wanda shine zai baka 50 kenan. Wannan yana nufin wannan goma goma ɗin nan har sau gida biyar: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Wannan shi zai baka 50 kenan. Ina fata an gane. So wannan ta uku tana gidan ainihin wato hundred, gidan da take kenan, tana third position. So wannan me yake gaya maka? Yanzu yana gaya maka wannan ukun ita digit ɗin times 100, which zai baka 300, 300. So idan ya baka 300 kenan, abin da ake gaya maka, ka ɗauki ɗari ɗari ɗari, ka ainihin wato ka ainihin har guda uku, sorry, ɗari ɗari har guda uku, ɗaya, biyu, uku. Wannan shi zai baka 300. So akwai abin da ake ce ma expanded form, shine nambobin da muka samu yanzu. Kun ga ainihin wato nan mun ce gidan ɗari ne kenan, ɗari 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 har guda uku. To sai mu rubuta 300 a nan wurin, sai mu ce plus. Nan mun ce gidan goma goma ne ko? So sai mu ce wato biyar har sau biyar times 10 kenan 50, sai mu rubuta 50 ɗinmu, sai mu ce plus. Nan gidan shida shida ne, gidan ɗaya ɗaya ne, sai mu rubuta six ɗinmu. So wannan shi ake ce ma expanded form. To yanzu in za mu rubuta shi a haka, sai mu ɗauki lambar farko ta kowace lamba, sai mu amfani da ita. Wannan shine yadda ake gane ainihin wato ƙima ta ainihin wato lambobi.